Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zagaye na biyu a cikin karatun wannan daura mai albarka a cikin littafin Arba'una Hadith. A wancan zagaye da ya gabata, in ba a manta ba, mun yi bayani akan muqaddima da kuma abin da ya shafi tarzama ta Imamun Nawawi da abin da ya shafi maganganun malamai game da shi da rubuce-rubucensa, har muka tike zuwa ga muƙaddimar da yawa littafin. Da haka insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin karatun littafin ba tare da ɓata lokaci ba. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: al-hadith al-awwal an amirul mu'minin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, yace an karbo daga amirul mu'minin, shine Abi Hafs, baban Hafsa, Umar bin al-Khattab, shine Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi. Qala, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, ayyuka suna tabbata ne da niyoyinsu. Wannan ma khabariya ce ana da yawan mutane suna ɗaukanta kamar mace wato ainihin da take zuwa linnafi, amma khabariya ce. Za mu zo mu ji yadda malam ya kawo ta a cikin sharhi. Innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna tabbata da niyya, don haka labari ake baka. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma haƙiƙa kowanne mutum da akwai abin da yake niyyata. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, wanda duk hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, to zai zamce sakamakon hijiran nan tasa yana ga Allah da manzansa. Wa man kanat hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance li duniya, domin duniya, yusibuha, da zai same ta, aw imra'atin, ko wata mace, yankihuha, da zai aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilai, to zai zama sakamakon hijirarsa yana komawa zuwa ga abin da ya hijira domin sa. Sai ce rawahul imamul muhaddithin, shugaban malaman hadithai wanda aka bashi ba ya bawa kansa ba, shine wanda ya rawaito. Abu Abdullah, shine baban Abdullah, Muhammad ibn Ismail, Muhammad dan Ismail, ibn Ibrahim dan Ibrahim, ibn al-Mughira dan Mughira, ibn Bardizba al-Bukhari, mutumin Bukhara, wa Abul Husnain ko Hasanain, da kuma baban al-Hasanain, Muslim, shine Muslim bin al-Hajjaj dan Hajjaj, ibn Muslim al-Qushairi dan Muslim al-Qushairi, an-Nisaburi, mutumin Nisabur, fi sahihaihuma, dukkan su sun rawaici wannan hadisi a cikin sihah nasu, littattafansu na hadisi, allazaina, waɗannan littattafai ƙwaya biyu wanda suka kasance huma, su ne asahhul kutub, mafiya ingancin littafai almusannafa da aka wallafa a babin ilimin hadisi. An gane ko? To, asharh, sharhin wannan hadisi. Da farko malam ya ce wanda ya rawaici wannan hadisi cikin sahabbai shine wa? Shine amirul mu'minin ko Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi. Waye amirul mu'minin? To malam ya kawo dan bayani a taƙaice game da tarjamar a Umar bin al-Khattab. Yace shine Abu Hafs, alkunyarsa kenan. Galiban zaka samu kamar yadda ɗazu na faɗa, cikin sahabbai zuwa tabi'ai har zuwa salaf har larabawa ma har yanzu zaka samu in mutum zai gaya maka sunansa, alkunyarsa take fara zuwa kafin suna. Abu fulan, fulan ibn fulan ibn fulan, sai ya kawo, sai kuma a kawo nisba zuwa garinsa. Da kan ce Abu wane, to suna uku ne yake zuwa gaba: wane dan wane dan wane. Ko da nasabar na da tsayi, to ana yanke ta a guda uku, sai a ce Alkanawi. An gane ko? To wannan shine abin da yafi a cikin abin da aka samu daga yawancin malamai. Umar dan Khattab cikakkiyar nasabarsa shine Abu Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza al-Adawi al-Quraishi.
Wannan ɗin ma anan malam ya yanke ta, kun ga bata kai zuwa ga Fihir ba ko, tunda ya haɗu da manzo Allah a kakansa Fihir ko. To nan gurin ya kawo mutum shida kawai. Waɗannan kakannin Sayyidina Umar kenan, al-Qurashi, ba Quraishe ne cikakke Sayyidina Umar. Duk da Quraishawan kabilar da ya fito ba ita ce kabilar da manzo Allah sallallahu yake cikin ta ba. Yajtami'u ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi Ka'ab ibn Lu'ay, a kakansa tun daga Ka'ab ibn Lu'ay, ba ma a je Fihir ɗin ba, Fihir ɗin yana gaba. To anan suka haɗu da manzon Allah alaka ta jini. Wa huwa ahadu fuqaha sahaba, yana daga cikin ɗaya daga cikin sahabbai, na'am, yana daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ba su fiqhun addini. Kuma thaniyal khulafa'ur rashidin, shine na biyu daga cikin suwa khalifofin manzon Allah shiryayyu. Wa ahadul asharatul mashhur lahum bil janna, kuma ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su tikitin aljannatin a duniya. Wa awwalu khalifatun, khalifa na farko, du'iya amirul mu'minin, wanda aka kira shi da amirul mu'minin, sarkin mu'minai, shine mutum na farko a kansa aka rada wannan sunan. Aslama Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta sanatu 60 minan nubuwa, shekara ta 6 bayan annabta, ba bayan hijira ba, bayan annabta. A shekara ta 6 bayan annabta ya musulunta. Zaharar islam bi islamihi, musulunci ya bayyana ne da musulunta Sayyidina Umar. Ma'ana Allah ya fito da izzar musulunci da bayyanarsa ba tare da ɓoye-ɓoye ba. Saboda me? Dalilin Sayyidina Umar. Wannan akwai riwaya ingantacciya da aka samu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da'awa a garin Makka. Annabi ya kasance kullum yana wata addu'a, yana roƙon Allah cewa Allahumma, Allahumma irfa hadha ad-din bi ahadi al-umarain. An gane ko? Wannan addu'ar ta manzo Allah ce. Annabi kullum yakan yawaita addu'an nan: Allah ka ɗaga wannan addinin, Allah ka ƙara wa wannan addinin ƙima da daraja da ɗayan Umar guda biyu. To waɗanda annabi yake nufi da wannan addu'ar mutum biyu ne, da Umar ɗan Khattab da Amru bin Hisham, shine Abu Jahal. To amma in za ka yi tasgirin Amru da Umar, sai dai ka ce musu Umarain. An gane ko? Shine inda ka yi jam'in su a Larabci, sai dai ka ce Umarain. To kullum annabi yana addu'an nan. Lokacin da Sayyidina Umar ya musulunta, lokacin da Salim maula Abi Hudhaifa, tunda dama shi Abi Hudhaifa ya musulunta, to Salim bawansa ne, shi ma ya musulunta, har suke cin abinci a kwano ɗaya. Har mahaifinsa ya zo yana kalubalantar: yanzu da bawan kake cin abinci? Abinda Muhammad ya koya muku kenan, ku kaskantar da kanku ci abinci da bayinku. To lokacin da Umar ya shiga musulunci, Sayyidina Umar ya zo wucewa, ya wuce kafin ma ya musulunta ne kai, yana dab da shiga musulunci, sai suka yi karo da Salim Maula Abi Hudhaifa a hanya, ya so ya taho. To sai suka dan tsaya suka yi magana. Ƙarshen magana sai ya fahimci Sayyidina Umar faɗi ya ɗan yi sanyi yanzu. Na farko baya zuwa zaman mitin da ake a Darun Nadwa, duk wani mitin da ake shirya annan makarkashi ya Umar ya daina zuwa. Daga baya ya ɗan fara janye jiki, Allah yana ƙoƙarin shiryar da shi. To da Salim ya juya zai tafi, sai yake cewa: "Atamanna an takuna du'a annabi sallallahu alaihi wasallam." Ce ni fa ina ji a raina kai ne addu'an nan ta manzon Allah. Yake gaya wa Sayyidina Umar, tunda ya riga shi musulunta, tunda Abi Hudhaifa ya riga Sayyidina Umar musulunta, yana musulunta kuma bawansa shi ma ya musulunta, shine Salim. To lokacin da Umar ya musulunta, sai ya kirawo Salim, ya ce: "Ya kai Salim, zaka iya tunawa cewa lokacin kafin na imani mun haɗu da kai a biwadin, a wani kwari a garin Makka, har kake ce min kana sa ran ni ne addu'ar manzon Allah?" Ya ce: "Da Allah ka bar labari, me kake nufi da haka?" Sai ce: "Aikin gama ya gama, ai ba komai bane, addu'ar ita ce musulunta, kuma gashi ka shigo. Annabi bai gushe ba yana addu'a yana cewa Allah ya ɗaukaka musulunci da ɗayan Umar guda biyu, ko kai ko Abu Jahal." A lokacin sai na Umar ya ƙara ɗaga hannu ya ce: "Alhamdulillahi alladhi hadani li hadha wa ma kuntu li ahtadi laula an hadani Allah." Godiya ga ubangijin da ya shiryar da ni da wannan, yasa na zama amsar manzan Allah, amsar addu'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan gurin yace zaharal islamu bi islamihi, musulunci ya bayyana dawa da musuluncin Sayyidina Umar. Sannan kuma shahida Badaran wal mushahid kullaha, Sayyidina Umar ya halarci Badar. Zaka samu abu na farko da ake so a gaya maka, ana so a gaya ma matsayin sahabi, sai a ce ma shahida Badar, ya je yaƙin Badar, domin akwai bambanci tsakanin sahabin duk da bai je yaƙin Badar ba da wanda ya je, akwai fifiko. Shi yasa Daga cikin abin da da yawa daga cikin sahabbai bayan an gama yaƙin Badar, wasu wanda suka musulunta, daga cikin abin da suka dinga ganin cewa an wuce su, ba za su taɓa kamo sauran ba, shine yaƙin Badar da kuma fifikon hijira. Annabi ma da kansa yana fifita waɗannan abubuwan guda biyu, hijira da yaƙin Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badar. Ku ji fa. Wa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wannan fa ya faru ne lokacin da wani sahabi ya aikata kuskure, sahabbai suka yi ta a kansa kamar ma su cire masa kai su kashe shi. Labari ya isa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai, kuna nufin ku kashe shi ne? Ba ku san ya je Badari ne fa, ya je yaƙin Badar fa. Kun manta me Allah ya faɗa akan mutanen da suka je yaƙin Badar? Ya ce ku aikata duk abin da kuka ga dama, an gafarta muku. Ya ce ai duk abin da ya ruwa tasha, ya je yaƙin Badar. An gane ko? To wannan shi yasa aka kama tarjamar sahabi, in dai ya je yaƙin Badar, to sai a ce da kai shahida Badaran, ka sani fa da shi fa aka yaƙin Badar, yaƙi na farko a musulunci. Sannan Sayyidina Umar babu wani yaƙi ma da aka yi bayan Badar har ƙarshen rayuwar manzo Allah ba yaƙin da bai je ba, ba yaƙin da bai je ba. Sannan kuma a wuliyal khilafata ba'da Abi Bakrin bi ahdihi ilaihi wa nassahu alaihi. Shine khalifa na biyu ko wanda ya karɓi khalifanci bayan Sayyidina Abubakar. Da haka shine thani al-khulafa'ur rashidin. Da'anahu Abu Lu'lu'a, Abu Lu'lu'atul Majusi shine wanda ya harbe shi lokacin mutuwarsa, ya harbe shi da kibiya, ya soka mishi mashi a lokacin yana sallah asuba. Gulamu Mughiratu bin Shu'ba, shi wannan Abu Lu'lu'a din yaron Mughira dan Shu'ba ne. Bil Madina, a Madina, fi salati subhi, lokacin Sayyidina Umar yana sallah asuba, sanatu 23 min hijra, shekara ta nawa? Shekara ta 23 bayan hijira. Walahu min al'umri 63 sana. Sayyidina Umar yana da yaro yana da shekara 30 da wato afwan 60 da nawa? 63. Wa dufina yawmul Uhud, yawmul Ahad, aka binne shi ranar Lahadi, fi awwalil Muharram, 1 ga watan Muharram, sanatu 24, shekara ta wato ainihin 24. Wa kanat khilafatu 10 sinina wa nisfan. Tsawon lokacin da Sayyidina Umar ya zama yana khalifanci shine shekara nawa? Shekara 10 da rabi. Shine wanda ya fi kowane sahabi daɗewa cikin waɗannan mutum hudun yana khalifanci, duk da Sayyidina Uthman shi ma takriban an ce ya kai shekara 10 takriban, amma dai Sayyidina Umar ya haura shi a wannan jimawa yana khalifanci. Wa salla alaihi Suhaib, Suhaibur Rumi, sahabin ma'aikin sallam, shine wanda ya Sayyidina Umar sallah. Wa dufina fil hajratin nabawiyya, aka binne shi a cikin wato inda aka binne, ɗakin da aka binne manzon Allah, shine ɗakin na Aisha radiyallahu anha, ana aka binne shi. Ya tabbata cewa Sayyidina Umar alfarma ya noma gurin Nana Aisha lokacin da aka Sayyidina Abubakar ya rasu, ake shawarar ya ina za a binne shi, sai a Sayyidina Umar din da kansa ma sai yake cewa atufarriquhu bi sahibihi alladhi shahida Allah fil Qur'an? Aw shawara ma kuke ina za ku binne Abubakar? Yanzu kuna so ku ce za ku raba Abubakar da abokinsa wanda Allah ne yawa abotan stamping a cikin Qur'ani? Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah ne fa da kansa ya ce li sahibihi, Allah ma ya yarda abotar akwai ta. Yanzu kuma kuke shawara ku kai shi baki a wani waje? Ai ku binne shi kusa da abokinsa wanda Allah ne ya kulla abotar. To da aka binne Abubakar kusa da manzon Allah, to lokacin Sayyidina Umar sai ya aika na Aisha a gaya mata yana roƙon alfarmar idan ya mutu ta yi mishi alfarma a binne ta cikin ɗakin, a binne shi cikin ɗakinta, shine inda aka binne Annabi. Aisha ta ce wallahi da Umar ne yayi wannan, da wani ne yayi wannan tambayar ba Umar ba, ya ce wallahi ba zan yarda ba, saboda na riga na sa a zuciyata ni ce a gefen Annabi, ga mijina, ga ni, ga babana. Ta ce amma kash, sai ya zama Umar ne ya nemi wannan alfarmar. Saboda haka ta aika mishi da cewa ta amince. Sayyidina Umar ya ce ma farihtu qattun fi hayati mithlu dhaka al, ni tunda Allah ya ban taba farin ciki a zuciyata ba in ba sama da wannan ranar, sai ran da na shiga musulunci, ran da na shiga addinin manzo Allah shine mafi farin ciki sai yau da Aisha ta amince abin ne ni kusa da masoyina kuma aminaina manzo Allah da Sayyidina Abubakar. To da haka aka binne shi a wannan ɗaki na sayyidina na wato ainihin na Aisha, shine yanzu ya zama wato ainihin rauda ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, farfajiya yanki daga yankin aljanna. Matukar kaje ka tsaya a gurin nan kai tsaye ba kai kwance ba, A aljanna kake. Yawwa, wani zai ce akwai aljanna a duniya? Eh, na'am, nassi ne. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da mimbari na, yanzu kuma duk ya shige ya zama raudar gaba ɗaya. Yanzu tsakanin ma gidan Annabi da mimbarin, in ka taho zaka taho raudar Annabi zaka shigo, sai ma ka wuce gurare da yawa wanda da ba ma gidan manzon Allah ba ne, duk sun zama guri ɗaya. Annabi ya ce dausayi ne daga dausayin aljanna. An gane ko? Allah ka isar da mu zuwa ga wannan waje. To wannan mun tsaya mun ɗan yi bayani ne saboda duk hadisin da za mu ƙara cin karo da shi na Sayyidina Umar ba za mu yi tarjamar sa ba. A ka'idar da malam ya kawo a wannan sharhin, duk malamin da ya kawo, duk sahabin da ya kawo hadisin sa, to zai kawo tarjamar sa, amma in ya kawo hadisin a gaba to ba ruwansa da tarjama. Ina fata an gane. Da haka daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi shine tarjamar sahabban nan da suka rawaito waɗannan hadisan. To wannan shine Sayyidina Umar a taƙaice. Aka binne shi a nan. Ba lokaci da za mu ta bayani akan fadalar Sayyidina Umar da manaqib nasa da abubuwan da suka faru lokacin da ya zama khalifa, saboda zai ci mana lokaci da yawa. To wannan dai shine Sayyidina Umar da ya rawaici wannan hadisin. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa. Da bambanci tsakanin hadisin da sahabi zai ce da kai qala Rasulullahi ko su'ila Rasulullahi ko dai wata siga daban. To babu hadisin da yake da garantin magana daga sahabi irin sahabi ya ce da kai sami'tun nabi. Yanzu yana baka magana ne direct daga kunnensa, daga bakin manzon Allah ne zuwa kunnensa, kai kuma yanzu yake baka labari. Da haka irin wannan hadisai da zaka ji sahabi ya ce sami'tun nabi sallallahu alaihi wasallam ko Rasulullahi, hadisai ne da ba su da kai tsaye ana baka labarin ya ji daga manzon Allah. Ai sahabbai suna ruwaya daga yan uwansu. Wani sahabin ya yi waya daga wani kuma ya zo ya kawo riwayar ya ce manzan Allah ya ce, saboda me? Saboda ya tabbatar dan uwansa sahabi ba zai mushi ƙarya ba. Shi yasa duk binciken da ake akan ilmur rijal a hadisi, in an zo kan sahabbai ba a bincike. Yawa, daga kan tabi'ai ne ake bincike. Isnadi kenan, al-asanid. Haddathana fulan an fulan, haddathana fulan. To in kaza ana neman ingancin hadisi ko rauninsa, to akan wayannan mazajen ne, rijalul hadith. Amma da an zo an Abdullahi bin Umar, an Sahal bin Sa'ad sa'idi, an Mu'adh bin Jabal, to nan gurin tabbas ce ba kokonto bace. Da an zo kan sahabi to an ajiye bincike, yanzu kawai maganar ta annabi ce. In an raunata hadisi ya ce to yanzu matsalar da muke da ita ba maganar annabin bace, ba kuma sahabin ba ne, a'a, silsilatul rijal a nan aka samu matsala. An samu wani daga cikin wayannan mazajen hadisin ana tuhumarsa da ƙarya, ana tuhumarsa da rashin mu'amala, ana tuhumarsa da abubuwa irin wanda da ka kalla to in an ce ma yayi ƙarya ba za ka yi mamaki ba saboda wannan ɗabi'un. To a nan ake gane hadisi da ifi ko kuma sahihi. Shi yasa za ga waccan magana aka ce ɗazu malamai sun yi ittifaki akan me? Aiki da hadisi da ifi ba kuskure ba ne, saboda ai ba matsalar mu tsurar hadisin ba, ba ma inkarin annabi ya ce, amma wanda ya zo ya ce mana annabi ya ce mutum kusan 90 ko 100, to an gano mutum na 87 ba adali ba ne. Da haka yanzu kar a zo a karɓa magana wanda ake tunanin zai ƙarya a jingina wa annabi ƙarya. Babu ilimin da aka yi wa aiki a duniya irin ilimin hadisi, babu shi. Da wahala da aiki gurin tantancewa da tacewa da tabbatar da abubuwan nan na manzan Allah ne daga garin su suka zo, babu shi. To sai malam ya ce innamal a'malu binniyat. Al a'mal ay ash-shar'iyya allati tahtaju ila niyya. Dukkan ayyuka na shari'a da suke buƙatar niyya kafin a aiwatar da su, to suna tabbata ne da niyya. Niyyar aikin ita ce take tabbatar da shi. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma dukkan mutum akwai abin da ya niyyata a zuciyarsa. Malam ya ce abin da hadisi ne yake nufi shine yubayyin lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith ash-sharif anna jazaa'ul insan min thawabin aw iqabin tabi'un li haqiqati niyyati. Annabi na mana bayani a wannan hadisin cewa sakamakon da dan adam zai samu na daga lada ko azaba ko zunubi, to yana bibiyar haƙiƙar niyyarsa akan wannan abin. Niyya, ya niyyarsa take? Niyyarsa mai kyau ce? To in niyyarsa mai kyau ce shikenan sai Allah ya bashi lada. In niyyarsa mara kyau ce, to Allah yana amfani da niyya ne, saboda haka aikinsa ya tashi aikin banza. Wa anna qabul al-amal inda Allah, kuma hadisin na nuna mana cewa karɓar aiki Allah shi yake karɓar ayyuka, aw adami qabuli, ko kin karɓarsa. Babu wanda yake da ikon ya ce ya karɓi sallarka ko azuminka ko zakkarka ko wani abu sai Allah.
Haka nan ƙin karɓar aikin shi ma Allah ne. Duka wannan hadisin yana nuna mana wannan. Sannan kuma kama annal muhajiru li nusrati dinillah, kamar yadda wanda ya hijira saboda ya taimaki addinin Allah, lan tuqbal hijratu illa idza kanat niyyatuhu khalisatun lillahi azza wa jalla, sai idan niyyarsa ta hijirar ta kasance wato dan Allah ne. Amma al muhajiru li ajli mutabi'ud dunya, amma wanda ya hijira dan ya je samu wani jin daɗi na rayuwar duniya da wani abu na duniya, aw li ghardi zawaj, ko dan ya je ya auri wata, min imra'atin, ya auri wata mace, fa hijratu fasidatun li su'i niyyati, to wannan hijirar tasa ta ɓaci saboda munin niyyarsa. Malam ya ce wa sababu hadal hadith, dalilin da yasa amma wannan hadisin ya samu, suka ce anna rajulan, wani mutum ne, arada an yatazawwaja imra'atan, yana so ya auri wata mace wadda ake kiranta da Ummi Qais. Ummi Qais, cikin Umdatul Ahkam akwai hadisinta, hadisin Ummi Qais yana nan a cikin kitabul, ina ga ko kitabul, ko babul haid ne, ko babul haid, ko babul ghusl min al janaba, an kawo hadisin Ummi Qais. Fashtarata li hadha az-zawaj an yuhajira ilaiha awwalan, sai wato tai mai sharadi a wannan auren cewa abu na farko da zai sa ta aure shi shine ya hijira. An gane ko? Ma'ana ya baro Makka ya tafi Madina. Fastajaba wa hajara, sai ya karɓi bukatarta, sai ya hijira. Waja al hadith, sai hadisin nan ya zo yuqarrir fasadu hijrati, yana tabbatar da hijirarsa ba ta yi ba. Yanzu baya cikin muhajirun nan da Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa rasuli. Saboda hijirarsa, Ummi Qais ce ta ce ya je can sannan ta aure shi, sai da ya sake hijira, sai da ya sake hijira. To da haka hadisin na wannan faman kanat hijratuhu, asalin maganar tana magana kan hijira daga Makka zuwa Madina, amma an ka ɗauki fiƙihun magana za ta shiga cikin komai na rayuwa. Ai faman kanat hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance, ma'ana ba lallai hijiran Makka zuwa Madina ba, a'a, yanzu duk aikin da za ka yi, idan tafiyar ka zuwa wani waje ta kasance ba Allah da mandansa ka nufa ba, to menene? Ta ɓaci. Shi yasa mu kalla malam mai Ahalari da ya zo bayani akan babu tayammum, babin taimama ko, sai ya ce a ya halatta wa ya tayammamul musafiru fi gairi ma'asiyatin, haka ya ce ko, matafiyi zai taimama a halin tafiya, amma mai sharaɗi fi gairi ma'asiyatin, tafiyar ta zama ba ta saɓan Allah ba ce. Ina fata an gane. Yanzu mutum ya tashi daga nan zai tafi wani gari, amma asalin tafiyar tasa wani deal ne aka shirya, za a je a damfari wani kuɗi, ko za a je a yi sata, ko za a yi fashi. An gane ko? To kuma kawai an tafi hanya saboda ƙarfin hali, sai direba ya ce a tsaya mai sallah. Kaji ba fashi fa aka tafi, kidnapping aka tafi yawa, kuma wai a tsaya mai sallah. Kamar yadda kwanaki aka yi a jihar Katsina, an yi sulhu da 'yan bindiga, kuma wai lokacin sallah ya wai shugaban nasu ya ce ai lokaci yayin da ai sallah a dawo. Ku shi shugaban 'yan bindiga. To kaga mutane suna wasa da addini. Akwai abin da kai kanka jikinka ya ba kai ka san baka tare da Allah, kuma aikin banza kake yi. To saboda haka shi yasa malam mai Ahlar ya ce sharaɗin rangwamen taimama, in ka rasa ruwa ka buga taimama kai sallah, to tafiyar da kake kanta ya kasance fi gairi ma'asiyatin ce, ya zama ba ta saban Allah ba ce. In ta saban Allah ce, riƙe sallar ka ma a buƙata, don ko kai a banza. Ina fata an gane. To saboda haka shine malam ya ce a nan, a duk wanda yayi wata tafiya ko wani abu ya kama shi, sai zan bai nufi Allah abun ba, to abin da ya nufa a aikin, to abin zai dawo izu, sakamakon ne zai dawo izuwa ga wannan. Kenan ba sai hijira ba, ba sai tafiya ba. Yanzu kai wani aiki sai zama ba Allah ka nufa a aikinka ba, to sakamakon aikin shine yaban da mutane za su yi ma cikin aikin, shikenan. Da haka fa hijratuka ila ma hajarta ilayhi, dama kayi dan mutane su ce ka iya, to shikenan sun faɗa, shikenan. An gane ko? Yana daga cikin hadisi mai haɗari da tashin hankali shine hadisi na manzo Allah sallam da ya zo na Imam Tirmidhi akan titsiyan da Allah zai wa bawa ran alƙiyama. Allah zai ce ya kai bawa na, me ka zo da shi? Shi Allah, ga sallah, ga azumi, nafila da farilla, ga zakka na fitar, na bayar, na yi, na ƙara, yayi ta jerowa. Sai Allah ya ce duk dan wa kai wannan? Ya ce Allah dan kai ne. Ya ce kadhibta, kadhabta, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ba dan ni kai ba.
Kayi ne, kayi sallah don mutane su ce ka iya sallah. Ka karanta Qur'ani don mutane su ce wani gwani ne, ya iya karatun Qur'ani. Ka fitar da zakka saboda ka samu yabo a wajen mutanen unguwarku a ce wani mai alhaji, wani mai alheri ne. Yace duk wannan abubuwan kayi ne dan neman yabon mutane. Allah ya ce kuma na maka adalci domin bana zalunci, saboda na sa mutane sun yabe ka, sun karrama ka, sun ce ka iya, sun yi kaza. To wancan shine sakamakon ka, da haka yanzu baka da komai. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Allah ka tsare mu ya Allah. Allah ka ba mu ikhlasi da kyawun niyya cikin ayyukanmu. To wannan shine abin da hadisin ne yake so ya mana magana akai. Sai malam ya kawo ad-durusul mustafada, darussan da za a amfana da su cikin wannan hadisi. Na farko ya ce, abu na farko da duk wanda ya karanta wannan hadisi zai fahimta shine la yaqbalu Allahu azza wa jalla min al-amali illa ma kana khalisan lahu. Allah baya karɓar duk wani aiki, dukkansa, duk wahalarsa, duk yadda aka inganta shi, matuƙar ba a nufi Allah da aikin ba, babu ruwan Allah da shi, babu ruwan Allah da shi. Abu na biyu, at-tahdhiru min iradatin dunya bi amali al-akhirah. Ana gargaɗin mutane, ana tsoratar da mutane a wannan hadisin akan cewa kada mutum ya kuskuren ya nufi duniya da aikin da a ka'ida na lahira ne. Aikin da ka san a lahira amfaninsa za ka ci amfaninsa, to kar kai kuskuren shedan ya sa ka nufi duniya da wannan aikin. Sannan abu na uku, man yuhajiru lillahi ta'ala wa ibtigha'u mardati fa hijratuhu lillahi yusabu alaiha. Wanda ya hijira dan Allah kuma dan neman yardar Allah, to hijirarsa tana yana da ladan wannan hijirar. Shi yasa dan mu gane wannan, idan muka ɗauki a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je yaƙin Tabuka aka dawo, an samo ganima mai yawa. Annabi da ya dawo ya zo ka san ganima, sai ya dinga ɗiban ganima mai yawa yana bawa muhajirun. Shi manzon Allah manufarsa shine su wanda suka yi hijira sun baro dukiyoyinsu a Makka, galibinsu talakawa ne. A Madina nan al'ansar sun ɗan babba su abubuwa zan su rage zafi. Da haka Annabi sai ya dinga ba su. Idan aka ba al'ansar abu ɗaya, doki guda ɗaya, sai a ba muhajir guda biyu, haka da tufafi da sauransu. Ashe wannan abin ya ɗan so saran al'ansar, mutanen Madina. To ba za su iya gaya manzon Allah ba. Da aka koma gefe kuma sai aka dinga 'yan maganganu. To me yasa Annabi ya haka? Duka tare muka je yaƙin nan, amma Annabi ya ɗebi dukiya ya ba su, nu yayi kaza. Haka suka dinga faɗa har magana ta dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Nan da nan Annabi ya je ya hau kan mimbari, sahabbai suka taho, Annabi ya fara huɗuba. Ƙarshen huɗubarsa, a cikin huɗubarsa yake cewa, ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron mutanen Madina, alam ajidukum dallan fahadakumullahu bi, alam ajidukum a'ilan fa agnakumullahu bi. Annabi ya dinga jero musu ni'imomin da Allah ya musu sanadinsa. Ba ku na zo na samu talakawa ba, Allah ya muku arzikin yalwan noma da ƙasan noma da ɗan itace dalilin zuwa na Madina. Ba ku na samu tsirara ba, Allah ya muku tufafi da ni. Ba ku na samu akan ɓata ba, Allah ya shirye da ku da ni. Suka ce bala ya Rasulallah. Suka dinga amsawa. To a nan fa suka gane ashe wancan ƴan maganganun da suka yi sun yi kuskure. Sai manzo Allah sallam sai yake cewa, yanzu kuna so ku ce wai matsayin ku ɗaya da muhajirai? Yace ai Annabi ya ce babu haɗi tsakanin wanda ya hijira da wanda bai ba, babu. Da wanda ya yi hijira da wanda bai yi ba akwai bambanci. Dan haka yanzu ka tashi a fifikon matsayi, in ka tattara sahabbai, almuhajirun humul muqaddimun alal ansar. Wannan ittifaqan. Ko Qur'ani da Allah ya bayani sai ya fara da suwa muhajirun, sai ya ce lil fuqara'il muhajirina, sannan ya zo ya ce me wallazina tabawwa'ud dara. Kaga Qur'ani ma a tartibin Qur'ani ma da muhajirai ya fara. To ƙarshe kuma manzo Allah sallam da ya fahimci sun gane kuskuren su, suka dinga zubar da hawaye suna kuka saboda sun garan Annabi ya ɓaci. Sai ya ce haba ya ku al'ansar, ya za ku zo ku aikata wannan ɗanyen aikin, ku yi tunanin manzon Allah ya fifita wasu ko ya yi san rai a rabon dukiya. Ya ce yanzu ku ba za ku ji daɗi ba, muhajirai su tafi da dukiya, ku ku tafi gida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan gurin kuma sai suka daina kuka sai dariya. To haka Annabi yake abinsa, in dai ya fahimci ka gano kuskuren ka, to sai ya faranta ma rai sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku fa yanzu ku Annabi fa naku ne, Allah ne takanas ya taso shi daga mahaifarsa ya ce tafi Madina Da Allah ya ga dama zai ce tafi Sham, tafi Iraki, tafi Basra, tafi Kufa, tafi ina ne, amma Annabi ya ce, Allah ya ce taho Madina, Allah ya baku kyauta ta. To me kuma dukiya za ta ruɗe, za ta tsokane muku ido? Su tafi da dukiya muhajirun, ko kuma ku koma gida da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kun ga wannan ya nuna fifikon muhajir akan al'ansar. Sannan abu na biyu, za mu ga lokacin da Annabi sallam ya wafati, Annabi ya rasu, an tabbatar da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk an gama. Sayyidina Umar ya zo yayi wannan maganganu da ya faɗa, Sayyidina Abubakar ya dawo ya tarar da mutane charko charko, ya shiga ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya buɗe shi, ya tabbatar Annabi sallam ya koma ga Allah. Da aka fito mutane, Sayyidina Abubakar ya zo yayi wannan khutba da ya danye, ya kwantarwa da mutane hankali. To ashe can al'ansar mutanen Madina sun tafi wato Banu Sa'ada, ba qadiyar da aka samu kirata da Thaqifatu Banu Sa'ada a cikin sira. Ashe sun tafi can sun zauna suna mitin, to wa ya kamata mu fitar a matsayin khalifa? Har suka tsaye da Sa'ad ibn Abi Waqas a matsayin in an zo to duka bakin mu ya haɗu a matsayin shi za mu yi wa cappa. A lokacin labari ya zo Sayyidina Umar da Abubakar, ga fa sahabbai can a can ana tunanin mubaya'a. Wannan zaka samu masu sukar sahabban manzo Allah sallam suna istidlali da irin wannan maganganun gurin jifan sahabbai da cewa kamar mutane ne masu son duniya da mulki, wanda asali ba haka ba ne. Hikimar a jagoranci musulunci ne koya mana ba a binne shugaba a musulunci sai an naɗa wani. Wannan sunnar Annabi ce, shi ya koyar da ita. To kaga kenan su a tunanin su tunda Annabi ne ya koyar da su a wannan, to ya kamata a samu khalifa. Da an naɗa khalifa to shine ma zai jagoranci a yi Annabi sallah. An fahimci wannan? To da haka sai suka tafi wannan. To lokacin da Abubakar da Umar da rundunarsa suka taho, aka haɗu a Saqifatu Banu Sa'ada, mai Umar ya ce da su? Ya ce wai kuna so ku ce mana wai kuna da fifiko akan muhajirai? Ya ce kun fara yi da manzan Allah, kun ga yadda ya nuna muku suwaye muhajirun, yanzu wai kuna so ku ce kalifanci ya fito daga cikinku saboda ku ne 'yan gari, mu baƙi ne? Ya ce wallahi wallahi kun ci amanar manzan Allah ku fifita kanku akan muhajirai. Kun ga duk wannan me yake nuna mana? Wannan faman kanat hijratu din kenan. Ashe ba ƙaramin abu ba ne mutum ya hijira daga Makka zuwa Madina ya nufi Allah a hijirarsa. Ba ƙaramin asara bace a ce mutum ya yi hijira ya tafi Madina ba don Allah ba. Duk da cikin sahabbai ba a samu guda ɗaya ba sai wannan sahabin da aka kama maganarsa, shi ma kuma ya zo ya dawo Makka ɗin, sannan ya ƙara komawa hijira ta biyu wadda ya yi ta saboda Allah, tunda wannan mace ce zai aura ta ce to sai dai in ya taho Madina. An gane ko? Yanzu kamar Bakane ne, an gane ko, ya je Zaria sai ya gano wata 'yar Zazzau, duk da abin da kamar wuya a ce ka je Kano kuma ka gano wata a Zaria, gaskiya abin da kamar wuya. Ba dai bakinmu na Zaria a nan ko? Yawa, to shikenan. To sai ta ce maka na yadda, sai ta ce maka na yadda zan aure ka, amma sai ka dawo Zazzau, sai ka dawo Zaria da zama. Da Allah zai yiwu daga Kano in tafi Zaria? Kun san ba zai yiwu ba. To saboda haka sai ka ce to shikenan, tunda dai na gamsu na yadda ina santa, to bari in tafi Zaria in koma da zama can. To kamar haka ne ita Ummi Qais ta gaya wa shi a wato ainihin wannan sahabi. To wannan shine a takaicen takaicewa wannan hadisi. Sai abu na ƙarshe da za mu faɗa kafin mu shiga hadisi na biyu shine wannan hadisin, malamai suka ce hadal hadith mashhurun bin nisbati ila awwal akhirih wa gharibun bin nisbati ila awwalihi. Ma'ana wannan hadisi mashhuri ne in mun ɗauki ƙarshensa, amma mun ɗauki farkonsa to hadisi ne gharib, baƙo kenan ko? Ma'ana hadisi ne wanda ba sananne ba. Suka ce me yasa? Suka ce li'annahu lam yarawhu ani nabi sallallahu alaihi wasallam illa Umar bin al-Khattab. Shine ai gharibun li awwalihi din, baƙon hadisi ne in ka ɗauki farkonsa cewa an Umar bin Khattab, saboda shi kadai ya rawaito shi. Kaga hadisi ne ahadi, hadisi ne ahad. Suka ce amma ka ɗauki cikin hadisin, cikin riwayar hadisin, cikin innamal a'malu binniyat din, ai wannan an rawaito da yawa. An gane ko? Yace kuma walam yarauhu an Umar illa Alqamatu bin Abi Waqas. Ba wanda ya rawaito hadisin nan daga Sayyidina Umar sai mutum ɗaya cikin tabi'a, shine Alqama ibn Abi Waqas. Walam yarau an Alqama, shi kuma Alqama ba a samu wani ya rawaito shi ba illa Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, sai Muhammad Ibrahim ibn Ibrahim at-Taimi. Sannan walam yarauhu an Muhammad bin Ibrahim illa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ku ji ba ikon Allah. Sai ya zama bayan Umar, duk wanda Umar ya gaya wa hadisin shi ma ya gaya wani, ba a samu mutum biyu ba, mutum ɗaya ne suke rawaito shi. An gane ko?
Thumma ishtahara ba'da dhalika farawahu an akthar min 200 insan. To daga nan fa hadisin ya watsu ya shahara daga kan Yahya bin Sa'id al-Ansari, sannan hadisin ya kasance sama da mutum 100 sun rawaice shi. An gane ko? To wannan malamai suna kaddara wannan hadisin a matsayin wannan. Sannan an samu wasu malamai da suka yi maganganu da yawa game da hadisin na a matsayin cewa wannan hadisin ma shine ruhin addini gaba ɗaya. Shi yasa babu, ban san wani littafin hadisi da zaka ɗaga ba tun daga manyan littattafai Bukhari, Muslim, Tirmidhi, face wannan hadisin shine hadisi na farko da suke buɗe littafin su da shi. Ai zaka iya tambaya me yasa ko? Yanzu misali ɗauki Umdatul Ahkam ta Abdulwahid ibn Abdul Al-Maqdisi, kaga ai cha yake kitabu tahara ko? Kaga mai karatu zai ce to za a yi mun bayani akan tsarki ne, amma da ya ce kitabu tahara kuma sai ya fara kawo hadisin innamal a'malu binniyat. Da yawan ɗalibai ba sa iya gane me ya hikimar kawo hadisin innamal a'malu binniyat a kitabu tahara so da yawa. To shi kawai sai ya zama kamar suratul Fatiha ce a Qur'ani, shi innamal a'malu binniyat kamar Fatiha ce ko bismillah a cikin Qur'ani. Kaga ita ce ai me, ita ce ta farko. To shi ma sai ya zama duk littafin hadisin duniya za a buɗe shi da wannan hadisin ne galiba, sai dai 'yan kutai na hadisi ƙananu waɗanda kawai ake ka hadisi don hadda yara, wanda wannan ya musu tsauri su haddace lokaci ɗaya. Ina fata an gane wannan. To sai ce al-Imam Shafi'i yake faɗa game da hadisin innamal a'malu binniyat, sai yake cewa hadhal hadith thuluthul ilm. Wannan hadisin ɗaya ne bisa uku na ilimin duniya duka. In ka tattara ilimi duka ka kasa su uku, to hadisin innamal a'malu binniyat ɗaya bisa ukun ilimi ne duka. Wa yadkhulu fi 70 baban min al-fiqh. Imam Shafi ya ce wannan hadisi sai ya shiga cikin babi 70 na fiqhun addini. Duk babin da ka sa shi zai shiga ciki. Wa qala Imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa wa Shafi'i da Shafi'i a wata riwaya, yadkhulu fi hadithil a'malu binniyat thuluthul ilm. Hadisin innamal a'malu binniyat yana shiga cikin ɗaya bisa ukun ilimi. Imam Ahmad kuma yake faɗa a wata riwaya tasa shi kadai, laysa fi akhbarin nabiyyi shay'un. Imam Ahmad ya ce babu wani abu daga cikin labaran da suka fito daga bakin manzon Allah, maganganun annabi, ajma wanda ya tattara, wa aghna ya wadatar, wa akthar ya yawaita fa'idatun zuwa da fa'idoji min hadal hadith, sama da wannan hadisin. Wai ina so mu fahimci me yasa hadisin ne yake zuwa a farkon littattafai. To ga maganganun malamai. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar yake cewa ittafaqa Abdurrahman ibn Mahdi wa Shafi'i wa Ahmad wa Ibn Hanbal wa Ali ibn al-Madini wa Abu Dawud, duka waɗannan malaman sun yi ittifaqi, wa Tirmidhi wa Daraqutni wa Hamza al-Kinani ala annahu thuluthul Islam. Duk malaman nan an samo riwaya daga wajen sun haɗu akan cewa hadisin innamal a'malu binniyat shine ɗaya bisa ukun musulunci. An gane ko? Wa minhum man qala rubu'uhu, to daga cikin su kuma aka samu wanda shi ya ce rubu'uhu, a ɗaya bisa hudun sa ne. Wa qala Ibnu Daqiq al-Eid, Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa sababu zalika, dalilin haka, anna kasbul abdi, dalilin da yasa aka rinjayar da hadisin na a matsayin shine ilimin duniya ko shine ɗaya bisa ukun ilimi, har ake kawo shi a kowane littafi ya zo a farko, ya ce saboda kasbul abdi, neman da bawa yake yi, alkasbu nema kenan, neman da bawa yake ya kunu bi qalbihi, yana kasancewa daga zuciyarsa ne ko? Yanzu misali kana zuwa kantin Kwari ne ka sai da atamfa, saboda baka fara zuwa Kwari ka sai da atamfa ba sai da zuciyarka ta gamsu cewa harka atamfa kake so. Kenan niyyarka da himmarka gurin sha'awar harkar atamfa ita ta kai ka ina? Kantin Kwari. A san da wani yana singa, wani yana kaza, wani yana kaza. Kenan kasbul abd, wannan kasbu din ai neman da bawa yake a gurin Allah kenan ko? Neman lada da neman aljanna, ai yakunu bi qalbihi, daga zuciyarsa yake zuwa, wa lisanihi, da harshensa, wa jawarihihi ko, da kuma gabbansa. Me bi qalbihi? Shine kudircewa babu ubangiji sai Allah, imani da rukunan imani duka ko? Kun ga ai zuciya ce wannan. Shi yasa Imam Malik ya ce me al-imanu, da ya ta'arifin imani ko, al-imanu nutqun bil lisan ko, wa menene, i'tiqadun bil janan, wa nutqun bil lisan, wa amalun bil arkan, yazidu bit ta'at wa yanqusu bil ma'asi. Wannan shine cikakken ta'arifin al-iman. Al-imanu i'tiqadun bil janan, kudircewa a zuciya, ka yadda Allah shine mahalicci, babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, wa nutqun bil lisan, kuma ka zo ka furta hakan a gaban kowa ya ji. To sannan bayan furici, amalun bil arkan, Abin da yake rukunan musuluncin da abin da zai tabbatar da imaninka da Allah na zuciya, ka bayyana shi a aiki a gani. In kaddara ta zo ma, ka karɓe ta. An gane ko? To wannan shine tarifin imani. To sai malam, kamar nan malam ya kawo mana imanin ne duka, yace wan niyyatu ahadul aqsami thalatha. To kaga niyya ai ɗaya daga cikin abu ukun nan ce, tunda ita ce me? Ita ce bi qalbihi din da yace. Ina fata an gane. To sai kasance wannan malamai duka sun yi magana akai. Abdurrahman ibn Mahdi yake cewa yambagi li kulli man sannafa kitaban, ai ya kamata da duk wanda zai rubuta littafi, duk wanda zai rubuta littafi, ba ma a ilimin hadisi ba kawai, ko ma a wani irin babi ne, duk wanda zai rubuta littafi, yambaghi an yabtadi fihi bi hadal hadis. To ya kamata ya fara da wannan hadisin a cikin littafin shi. Wannan shine shawarar da Abdurrahman bin Mahdi ya bayar. Zaka rubuta littafi akan rayuwarka, to kawo hadisin innamal a'malu binniyat. Zaka rubuta littafi akan jihar Kano da yadda musulunci ya zo, fara da wannan hadisin. Ma'ana yana ganin duk wani babi da zaka dora alƙalaminka akan shi, an gane, to ya kasance wannan babin ka buɗe shi da hadisin innamal a'malu binniyat. Ina fata an gane. To wannan shine a taƙaice. Mu tafi hadisi na biyu. Wannan hadisi in mun kalli title din da malam ya masa, sai ce al'amalu binniyya, ko? Shine ma'ana hadisin abin da zai karantar da kai shine al'amalu binniyya, ayyuka da niyya suke tabbata, niyyar su kawai shine. Sai hadisi na biyu, an Umar radiyallahu anhu aidan qala, daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, kuma yace. Me ma'ana aidan? Saboda shi ya kawo na farko, ko? Tunda ya kawo na farko, to na biyun ma nasa ne, sai ce aidan kuma dai ka fahimta mai wancan hadisin shine mai wannan. Mafhum? Qala, yace bainama nahnu julus, yayin da muke zaune, shine fassara bainama, a lokacin da, yayin da, an gane ko? Inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zata yaumin, wata rana, id tala'a alaina rajulun, yayin da wani mutum ya zo ya bullo a gare mu. Tala'a daga ɗulu'i ne, ko? Aqimis salata, a menene ya aya take ne? Ɗulu'i shamsi ko ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr. Ɗulu' shine abi yahudo ya fito ka ganshi. Id tala alaina rajulun, yayin da wani mutum ya bullo a gare mu, shadidu bayadu thiyab, mai tsananin menene? Farin tufafi. Shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi. La yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun tafiya ko yanayin tafiya a gare shi. Ma'ana kamar atharu safar shine kamar ba wai taku yake ya daga ya sauke ba, tahowa yake amma kafar tana waje ɗaya, kamar irin ka ce mutum ne ya hau kan wani ko takalmin taya ko wani abu, kawai tafiya yake da shi, shine atharu safar din. Wasu kuma suka ce atharu safar takun in ya taka ba a ganin shaidar kafarsa. An fahimta? Wasu malamai suka ce daga cikin dalilin da zai tabbatar maka da mi'iraji da aka yi da manzon Allah, ba an je da shi sama ba, suka ce saboda Allah ya ba wa manzon Allah wata sifa irin ta mala'iku. Mala'iku su suke da ikon tashi ko su sauka, kuma su suke da ikon keta sama su shige ta. Suka ce to ai manzon Allah in ya taka ƙasa ba a ganin sawunsa sai akan dutse, ko? Da haka ya kai mai inkarin ba a je da manzon Allah sama ba, ai abin da yasa annabi ya iya tashi har ya shiga sama saboda shi ma mala'ika in ya taka ƙasa ba a ganin takunsa. An gane ko? Wannan fa'ida ce, ba lallai ya zama wai abin wannan bane, amma malamai suna kawowa cikin ijtihadi da kuma hujjojin tabbatar da mi'raji. An gane wannan? Sai ya ce me? La yura alaihi atharu safar, ba a ganin ko ka ce taku ko kuma ka ce alamar ma yana tafiya a gare shi. Wala ya'rifuhu minna ahad, kuma duk cikin babu wanda ya san shi, baƙo ne. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, yace har ya zo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, asnada jinginawa, sai ya jingina gwiwoyinsa, ila rukbatayhi, zuwa gwiwoyinsa. Wa wada'a kaffaihi, sai ya dora tafukansa, ala fakhidaihi, akan cinyoyinsa. Wa qala, sai ya ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammad, akhbirni anil Islam, ba ni labari a bisa musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-islamu, musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, shine ka shaida, ka yadda, ka miƙa wuya cewa babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa tuqimus sala, ka tsai da sallah.
Wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka. Wa tasuma ramadana, ka azumci watan ramadana. Wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Ubangiji. In istata'ta ilaihi sabil, idan ka samu ikon tafiya zuwa gare shi. Qala, sai ya ce, sadaqta, kayi gaskiya. Fa'ajibna lahu. To yanzu an da magana Sayyidina Umar ko shi yake ba da labari. Yace sai muka yi mamakin sa, yas'aluhu, yana tambayarsa, wa yusaddiquhu, yana gasgata shi. Qala, sai ya ce, fa akhbirni anil iman. A kula far sosai da wannan qala qala. Bana mantawa muna islamiyya, wannan hadisin ya wahalar da ni, saboda an ce ƙala sai na tunanin wannan ƙala ta Sayyidina Umar ce ko ta Jibril ko ta manzon Allah, wa yake maganar? An fahimci wannan? Da haka zaka ji an ce ƙala, kuma shi ma ya ce ƙala, kuma shi ma ƙala, kuma babu suna. Da haka in ka ba hadisin zaka dinga fahimtar wannan ƙala din mi waye yayi magana, wannan kuma waye ba da amsa. Fa akhbirni anil iman, ba ni labari a bisa imani. Ƙala, sai ya ce, an tu'mina billah, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, kai imani da ranar lahira, wa tu'mina bil qadar, kuma kai imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, alherinta ko kuma akasinsa ko sharrinta. Qala sadaqta, ya ce kayi gaskiya. Shi wa Jibrilu. Qala, sai kuma Jibrilun ya ƙara cewa, fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari a bisa kyautatawa. Qala, sai ya ce, an ta'budallaha, kyautatawa shine ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganinsa, fa innahu yaraka, to shi yana ganinka. Qala, sai ya ce, fa akhbirni anis sa'a, ba ni labari a bisa ranar alkiyama. Qala, sai ya ce, mal mas'ulu anha, mal mas'ulu anha, ma'ana menene tambayar game da ita, ko kuma mal mas'ulu anha, abin da ake tambayar akanta, wanda ake tambayar bai fi wanda yake tambayar sani ba, bi a'lama man sa'il, ai wanda ake tambayar bai fi wanda yake tambayar sani ba. Qala, sai ya ce, fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labari a bisa alamominta. Qala, sai ya ce, an talidal amata rabbataha, kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta. Wa an taral huffata, za ka ga marasa takalma, al'urrata, matsaraita, al'alata, talakawa, ri'a ash-sha'i, masu kiwon dabbobi su talakawan, ya taɗawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa a cikin gine-gine. Ƙala, sai ya ce, shi Sayyidina Umar kenan, thumma intalaqa, to sannan sai ya tafi. Falabithtu maliyan, sai muka ɗan zauna na ɗan lokaci takaitacce. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce, ya Umar, ya kai Umar, atadri man sa'il, shin ka san wannan mai tambayar? Qultu, ya ce sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Qala, sai ya ce, fa innahu Jibrilu, haƙiƙa mala'ika Jibrilu ne ya zo, atakum, ya zo, li yu'allimukum dinukum, dan ya sanar da ku addininku. Hadithun rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. To za mu ga hadisin yana da tsayi, kusan duk cikin arba'una hadisi babu hadisin da ya kai wannan tsawo, ko sai dai ka ce wata hadisin can na ya ibadi ko, to ko da shi ma ba lallai ya ƙarasa wannan tsayi ba. To da haka za mu yi ƙoƙarin taƙaice sharhin hadisin. Lokaci yayi? A da haka za mu yi ƙoƙarin taƙaice sharhin hadisin saboda ya zama an samu fa'ida da yawa kuma mun ci gaba. Da farko dai ba buƙatar maganar Sayyidina Umar tunda mun yi tarjamar sa, ko? Da haka sai ce bainama nahnu julus, daga nan kamar daga nan za mu tashi. Bainama nahnu julusun, ma'ana yayin da muke zaune. Ɗala'a ai zahara, in an ce ɗala'a abu ya bayyana kenan, kamar yadda muka ce ɗulu' shine daga ɗulu'i shams, daga ɗala'a aka samu ɗulu', bullowar rana. Yace ai Jibrilu alaihi salam, rajulun ɗin da ake magana kun ga ba a faɗi kowaye ba, ko?
Dala alaina rajul, wani mutum ya bullo mana. Kun ga ai sai ƙarshen hadisin muka fahimci Jibrilu ne, amma a farko rajulun kawai ya ce. Me yasa Umar ya ce rajulun? Saboda ya zo a siffar mutum. Wannan yake tabbatar mana da mala'ika na zuwa a siffar mutum. Kuma ba iya annabawa mala'iku suke zuwa a siffar mutane ba, har sauran mutane da muke rayuwa a yanzu. Ta yiwu kawai ka ga wani kuma wallahi mala'ika ne. Wannan abu ne mai sauƙi kuma yana faruwa. Ta yiwu wani ya zo ya mu'amalance ka, kawai ku yi mu'amala kawai tare, ashe mala'ika ne. Ya faru da ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, a sunansa ya kwanta min, ɗaya daga cikin manyan maluma ne. Lokacin da wani mutum ya zo masa, ashe mala'ika ne ya zo ya gwada shi. Yana cikin talauci, bai da komai. Kawai sai ya je ya ɗauki ‘yarsa ya kai ta kasuwar bayi ya siyar da ita. Me dalili? Saboda abincin da za a ci a gidan an rasa. In ya zauna to da shi da matar da sauran 'ya'yan duk za su mutu. Sai ya ɗauki babbar ‘yarsa ya je kai ta kasuwa ya siyar. Da ya siyar, wanda yawa cinikin, labarin na da tsayi gaskiya, an muka ce za mu ja shi zai cinye mana karatu, amma a sa mana shi a mala kila idan mun wannan za mu kawo shi saboda fa'ida. Yana da ɗan tsawo sosai gaskiya. Amma dai almuhim, mala'ika ne ya haɗu da shi a ciki, Allah ya turo ya jarrabe shi don ya gani da gaske yana da imani da Allah ko da wasa. Ƙarshe kuma buƙatarsa ta biya. An fahimci wannan? To tana iya yiwuwa har yanzu nan da muke magana, har gobe za ka iya haɗuwa da wani mutum a hanya ku yi wata mu'amala kuma ba mutum ba ne shi. Ba mutum ba ne shi. Shi yasa ake so ɗan adam ya kyautata mu'amalarsa da duk wanda zai haɗu. Kar ka raina mutane, kar ka ci mutuncin mutane. Ta yiwu Allah ne ya jeho wani ya gwada ka ya gani ya kake. Da wannan kuma sai Allah ya jarrabe ka ko kyakkyawa ko akasin haka. To da haka wannan rajul ɗin shine Jibrilu, kuma ta tabbata Jibril na zuwa, yana zuwa manzo Allah a yanayi guda biyu. Yana zuwa masa a yanayin mala'ika, yana zuwa masa a yanayin ɗan adam. Hadisin na Aisha radiyallahu anha da ake tambayar ta game da kaifa kana Nabi sallam ya talaqqal wahyu, ko ya manzon Allah yake karɓar wahayi daga mala'ika Jibrilu. Annabi da aka tambaye shi ya ce ahyanan ya'tini ala sifatil malak wa ahyanan ya'tini ala sifatil insan wa huwa ahwanu alayya. Wancan kuma ya ce wa huwa ashaddu alayya. Zuwan Jibrilu a yanayin mala'ika shi yafi tsanani a gare ni wajen karɓar wahayi, amma zuwansa a yanayin ɗan adam wannan shi yafi sauƙi a gare ni. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo manzo Allah sallallahu a yanayin mutum, sai ya nemi iso, sai annabi ya ce a ce da shi ya shigo. Annabi sai ya ji shiru shiru shiru, mala'ika bai shigo ba. Kawai sai ya ce a je a gaya wa Jibrilu fa ya shigo fa. To kaga Jibrilu, Allah ya girmama manzansa, Jibrilu ba zai raina shi ba, shi ma dole ya girmama shi. Yana jin tsoron kar ya ce wa annabi ba zan shigo ba, annabi kuma ya bashi umarni ya ce shigo, kuma ya ce ba zan shigo ba, sai ya ƙara tsayawa. Annabi ya aika har sau uku, Jibrilu bai shigo ba. To sai annabi ya gane akwai matsala a gidan nan, ai mala'ika ne. Annabi na leƙawa ɗakin Aisha sai ya ga ɗan kwalinta, gashinta a buɗe, bata sa ɗan kwali ba. Ya ce to ga dalilin da ya hana Jibrilu shigowa gidan nan. Ya ku mata, ku ji wannan da kyau. Mala'ikun rahama suna shiga gidajen da aka killace jiki, ba a bar shi a buɗe ba. Ba an ce a gida karki buɗe ɗan kwalinki ba, a'a. Amma abin da ake magana shine karki dinga yawan zama a gida a yanayi kawai don kina ganin yancin cewa cikin gidanku ne. A fahimci wannan. Da haka Jibrilu, Aisha tana saka ɗan kwalinta sai ya shigo gidan annabi. Ashe me yana shigowa? Saboda Aisha gashinta a buɗe yake, sai ya ki shigowa, saboda ya san ƙarshen masaukin annabi a cikin gida dai a shiga ɗakin Aisha a tattauna. Saboda haka ya ƙi ya shigo. Saboda haka mala'iku suna amfani da yanayin mutanen gida, ya suke zaune, ya suke kaza, su mu'amalanci gidan ko su nesance shi. Kare ku da kuma kare, akwai matsalar kare ko da annabi sallama, annabi sallam ya ce man iktada kalban illa qalba mashiyatin aw dariyatin, ko wanda ya ajiye kare a cikin gidansa sai dai karen tafiya ko karen farauta, to wannan karen shi ma zai hana mala'ikun rahama su shiga. Fa'ida qayyima, jazakumullahu khairan. Saboda haka wannan yana daga ciki. To dan haka Jibril yana zuwa manzo Allah a mutum, yana kuma zuwa mishi a mala'ika, duka yanayin yana zuwa. Ta tabbata ma a wata riwaya wadda ba lallai ingancinta ya tabbata ba, amma malamai suna kawo athar din cewa duka duka manzon Allah ya ga Jibrilu a siffar mala'ika sau uku. Sau biyu a wahayin da ya zo masa da shi, sau ɗaya kuma lokacin da aka yi mi'raji.
Shine yanayin da ya ga Jibrilu a wannan yanayin sau uku kenan. Yace ra'aituhu wa lahu 600 janah. Annabi ya ce na ga Jibrilu yana da fuka-fiki 600, kuma wa kullu janah, kowane fuka-fiki ɗaya, ya ce ya fi duniya da abin da ke cikinta. Duk fuka-fiki ɗaya in ya baza shi, to ya fi girman duniya, in ji manzan Allah. Ya ce na ga Jibrilu a wannan yanayi. To dama Jibrilu shine shugaban mala'iku, kuma wannan fuka-fukan 600 ba wani mala'ika mai sama da haka, shi ya fi kowa adadin fuka-fukai. Dama Allah ya ce mai suratu Fatir ko, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Allah ya ce Ubangiji ya sanya mala'iku su zama ‘yan aike cikin bayinsa, wani mala'ikan an wakilta shi akan kaza, wani kaza, wani kaza, kowa da aikinsa. Uli ajniha, ma'abota fuka-fukai, mathna, wani guda biyu gare shi, wa thulatha, wani guda uku gare shi, wa ruba'a, wani guda huɗu gare shi. Sai Allah ce yazidu fil khalqi ma yasha, ai yazidu fil janah ma yasha, ai wannan fuka-fukan yana ƙara su ga mala'ikan da ya ga dama adadin da ya ga dama. Da haka ka iya cewa akwai mai guda 40, akwai mai 80, akwai mai 100, amma babu mai sama da guda 600, domin Jibrilu shine mai wannan, kuma Jibrilu shine shugaban mala'iku. Duk mala'ikun Allah da suke sama, Jibrilu ne jagoransu. Kamar yadda ka san duk ɗan adam ɗin da ke yawo a ban ƙasa, tun daga kan Annabi Adamu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, manzon Allah ne jagoransu. Duba ka ga wani abu malam, akwai fa'ida a gurin nan. Duk abin da Allah ya raba wa manzon Allah, to in ka ɗauki abin sai kaga cikin yan uwansa shine babba. Ko menene, in dai Allah ya jingina wa annabi wannan abin, to in ka koma tsarar abin, to shine babba. Da ya zaɓi Jibrilu ya zama babba cikin mala'iku, sai ya ce to je ka gurin annabi. Da ya zaɓi Ƙur'ani shine mafificin littattafai, sai ce to na manzon Allah ne. Duk abin da ka ɗauka, in dai an ce wannan na annabi ne, to a tsarar abin babu kamar sa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka za mu fahimci haka idan muka ɗauki wannan lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi salam, a hadisin da manzo sallam ya kawo, hadisin Abu Huraira, hadisin Imam al-Bukhari, cewa idza arada Allahu al-abda ko nada Jibrilu. Kun ji? Idza ahabba Allahu, kai ba idza arada Allahu ba, idza ahabba Allahu al-abda, idan Allah ya so bawa, kawai Allah ya so ka kai bawansa, Allah ya so ka, nada Jibril. To wanda Allah zai fara kira shine mala'ika Jibril. Ce ya Jibril, zo ka ji, inni uhibbu fulan fa ahibbuhu, ina son wani, ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, kawai Jibril sai ya so shi. Fa yunadi Jibrilu fi ahli sama, sai Jibril ya dawo cikin mala'iku sama ya shela, ce ya ku mala'iku, inna Allah yuhibbu Ahmad fa ahibbuhu, Allah yana son Ahmad, ku so shi. Allah ya sa da mu ma baki ɗaya, ko ba haka ba ne? Inna Allah yuhibbu ahlu hadhihi daura fa ahibbuhum. Allah na san duk wanda suka zo daura nan muke zauna, kuma ku so su. Allah ka amsa. Malam, Allah na san ka, ai ka gama. Shi yasa ya so kan kuma ba zai gaya maka ya so ka ba, saboda in ka san ya so ka, ka daina komai wallahi. Daga ran da ka san Allah na san ka, to duk wani aikin ibada ko wani alheri ka daina yin sa, in ma baka zama dan banza ba. Wani ma ca zai to banda aikin alherin da ba za a bari ba, yanzu kuma aikin tsiya za a shiga. Me yasa? Allah na so na. Komai ta fanjama fanjam. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai duk mutanen sama su so shi. Thumma yudau lahu alqabulu fil ard, to sai kuma a sa mishi karbuwa a ƙasa. An gane ko? Duk sanda na karanta hadisin nan, nakan ba mu fa'ida baki ɗaya akan cewa sai mun lura, kar mu ji an ce in Allah ya soka, Jibril ya soka, mala'iku suka soka, za a sa mutum karbuwa a ƙasa ko mutanen ƙasa su so shi. To da yawa mutane sai su ɗauka wayannan ashararan da suke harkokin social media da fidda tsaraici da harkar TikTok, ba suna da followers ba? Ai ana son su ko ana bibiyar su, kuɗaɗe ma ake ba su, ake ɗaukan nauyin su. To shin wannan na nufin Allah ne ya so su, Jibril ya so su, sai ake son sa a ƙasa? Baya nufin wannan. Dan haka ku gane, thumma yuda'u lahu alqabulu fil ard, karbuwar da za a sa mai a ƙasa shine irin karbuwar da su Imamun Nawawi suka samu. Yawwa, ka mutu ka abin kirki, bayan abin kirkin a ambace ka, a yabe ka. Wannan shine yuda'u lahu alqabulu fil ard. Amma mutum yana fasikanci da fito na fito da Allah kuma mutane na son shi, wannan istidraji ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam. A gane wannan.
Na haka yanzu kawai wani yazo, yanzu wani sai ma istidlali da ayan nan, tunda zuwa suke su dan iya hadisi da aya su kafe kyamara, su ma su ce bari su baka hujja. Na haka yanzu dan TikTok yana da followers miliyan 1 kuma ashararanci yake yi, wannan na nufin Allah ne yake son shi? A'a, istidraji aka yi mai da shi da masoyan nasa duka, talala aka yi musu. Allah kuma ya ce wa umli lahum, zan damƙe su damƙar da me, hatta idza akhadahu lam yuflithu. Ko inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yana damƙar azzalimi bayan ya bashi dama ya gama shedanci, amma san da ya shigo hannun Allah ba zai iya kubuce mishi ba. Da haka istidraji daban, kabuli daban. Kabuli ka samu karbuwa a tafarkin Allah. Shi yasa an tambayi manzo Allah sallam cewa idan dan adam ya kasance yad'u, menene hadisin? Idan dan adam ya kasance yana aikin alkhairi kuma sai mutane suke fa yahmaduhu nasu alaiha, ko ya rasulullah, me kake gani a ce ga mutum yana aikin alkhairi kuma mutane suna yaba mishi akai? Me manzo Allah ya ce da su? Sai ya ce me? Tilka ajilun bushral mu'min, tilka ajilu bushral mu'min. Sai annabi ya ce ai waccan da kuke gani wannan yaban ai gaggawar bisharar mumini ce. An gane ko? To sai dai abin da ake buƙata, mutane na yabanka, to ka ƙara kankan da kai ga Allah, kar wannan abin ya sa ku shedan ya jaka ka samu girman kai da jin cewa kana alheri kuma ana yabanka akai. Allah ka kare mu. To da haka mala'ika Jibrilu babba ne kuma yana cikin manya, shine shugaban mala'iku. Shi yasa zamu ga a cikin Qur'ani a suratul Baqara da Allah ya kawo mala'iku a dunkule, to sai kuma Allah ya keɓance Jibrilu, abinda ake cewa at-takhsis ba'da at-ta'mim. Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila, ka gaya musu duk wanda ya kasance maƙiyin mala'ika Jibrilu ne, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to ya sani Jibrilun nan dai shine wanda Allah ya mata goma shi ya saukar da Qur'ani ga zuciyarka, bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. A aya gaba sai Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance maƙiyin Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa. Kun ga nan wa mala'ikatihi Jibril ya shiga ciki tunda umum ne. To sai kuma Allah ya ce wa Jibrila wa Mikala. Sai malamai suka ce wannan at-takhsis ba'da at-ta'mim yufidu ila fadlihim wa azamatihim inda Allah. Wannan keɓance Jibril da Mika'ilu na nufin fifikon su akan sauran mala'iku. Da haka da wannan wasu suke cewa Mika'ilu shine mala'ika na biyu a daraja bayan Jibrilu, saboda Allah ya ce wa Jibrila wa Mikala. Mafhum? To mala'ika Jibrilu sai ya zo shadidu bayadu thiyab, tufafin safari kal. Me wannan yake nuna maka? Allah baya siffanta mala'iku da shiga ta aibu. Kaga ba a ce maka bakin kaya ko ja ko wani abu ba, tare da tufar ba ita ce matsalar ba, amma duk abin da ka sa fari ya fi ma kyau. Duk abin da za ka saka to bai kai ka saka fari ba, ko ba haka bane ba? Mata ku ba mu amsa, ku ne masu kala. Aike kala, aike baka ce kaza zai fi miki, aike roɗo ce, ke fara ce. Duk bakinka, duk farinka, duk yadda kike, farin kaya ya fi miki kyau. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Shine kawai. To shine shadidu bayadu thiyab. Kana sa fari sai ka ji, in baki ne kai sai ka ga ya dan haska ka, in fari ne kai sai ka ga me ka dan ƙara fari, kaga ko ina riba ce. To shine shadidu bayadu thiyab, shadidu sawadi sha'r, mai bakin gashi. A taƙaice dai balarabe kyakkyawa shine a taƙaice. Yawwa, to kun ga sai mu ce ta yiwu dama mun yi ittifaki kuma mun yadda duk 'yan adam da suke ban ƙasa a duniya ba wanda ya kai balarabe kyau. Shi yasa Allah ya yi manzon Allah balarabe. Wannan kan mun sallama. Tare da su ma sai sun yadda muna da daraja, domin muna da annabi guda baki, Annabi Musa alaihi salam. Annabi kuma muna da baƙar fata, Annabi Musa. Cikin sahabbai muna da Bilal, ko ba haka bane? Da haka in ka je hajji ko umara balarabe ko kai sau yana kakkaucewa, ka ce to ladanin masallacin nan ma Bilal ne. Ƙarshe ma kenan. Shi masallacin da ladanin Bilal ne kuma baki ne. To saboda haka sifar da Jibril ya zo da ita ta nuna ita ce mafi kyawun sifa da Allah ya dan adam a cikinta, shine balarabe. Wannan kam Allah ya ba su, shi sa manzo Allah ya kasance mai balarabe ne, ba Quraishi. To saboda haka sai Umar ya ce la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamar tafiya a gare shi. To ana nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya ƙarshen fefe na biyu, sai mu juya na uku kuma wanda zai zama na ƙarshe insha Allah ta'ala.